Eh, Tirƙash Matan Gida Season 2 Episode 1. Shin an riga da an gama ne daga wato Season 1, ko kuma kawo yanzu akwai sauran cakwakiya a cikin wannan ƙayataccen shiri mai taken suna wato Matan Gida? Maganar gaskiya dai, wannan ƙayataccen shiri wato ba a gama haska shi ba, duba da ganin cewa akwai sauran wato fadakala a cikin wannan ƙayataccen wato shiri mai taken suna Matan Gida wanda ake kawowa da kamfanin Mai Shadda Global Resources. Lalle babu shakka, a daidai wannan lokaci dai Mai Shadda ya yi ƙoƙari sosai da sosai wajen ganin cewa ya kawo wato ingantattun fina-finai kamar yadda ya kawo su Balaraba, Sahiba da kuma wato yanzu haka da ake haska Matan Gida. Matan Gida an riga da an kammala season 1, saboda haka albishirin ku dai akwai season 2, sannan kuma yana nan wato zuwa nan da ba da jimawa ba. Haka zalika a cikin wannan bidiyo namu, sannan a cikin wannan tasha ta mai albarka, insha Allah za mu wato bayyana muku ranar da season 2 ɗin zai zo. Mun san da cewa yawancin matan da suke cikin wannan ƙayataccen shiri manya-manyan jarumai ne. Haka zalika kuma wato wannan shiri fa na Matan Gida kusan za mu iya cewa fariki ake yi zallan zallanta wato a cikin wannan ƙayataccen shiri na Matan Gida. Kuma lallai babu shakka a cikin wannan dai shiri ana nuna yadda mata suke yaudaran samari, sannan kuma su ƙwace musu motoci da kuma wato manya-manyan kuɗaɗe. Haka zalika kuma wato lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri akwai wato wani darasi da yake koyarwa na musamman a yadda wato maza za su kare kansu ga kula mataye. Kuma mun san da cewa akwai irin waɗannan mazan da za su sakankance su je suna kula mace, haka zalika kuma wannan mace daga ƙarshe su samu wato, ko kuma in ce ta samu damar cutansu. Yes, akwai irin waɗannan mazan. Wannan shine maganar gaskiya. Su Usman Baita dai sun riga da sun kama wato Fati dima-dima, sun kama ta wato da laifin cewa ta yaudare su. Haka zalika kuma a daidai wannan lokaci mun san da cewa maza huɗu ne waɗanda suka kama ta, wanda mun san da cewa akwai Aminu Mai Sa'a a cikinsu ma, sannan akwai wato wannan mutumin Isa wanda shine recently saurayinta. Haka zalika kuma akwai Usman Baita, sun kama ta, sannan kuma akwai wato wani mutum wanda za mu iya cewa ba sananne ba ne sosai. So a daidai lokacin da suka kama ta ba su haɗa ta wato da 'yan sanda ba, amma kuma maganar gaskiya shine fa sun ci mata mutunci. Sannan kuma a daidai wannan lokaci sun kira jama'a, sun kira mutane, sannan kuma mutane suna taiwa wato wannan yarinya Fati ihun cewa mayaudariya ce, 'yar yaudara ce. Wannan shi ne dalilin da yasa suka bi ta ana ta wato buga mata dutse, sannan kuma ana ta watsa mata ruwa. Lallai babu shakka da ƙyar Fatima ta sha, duk da dai daga ƙarshe ta samu wani mutum da ya taimake ta wato a motarsa. Domin fa bai san wato abin da yake faruwa ba, kawai ya tari aradu ne da ka. Wannan shi ne dalilin da yasa ya ɗauke ta a motarsa, sannan kuma wato ya kai ta gida. Duk da dai ya tambaye ta ta gaya mai shin abin da yake faruwa, amma kuma dai mun san da cewa Fatima daga farko bata so ta gaya mai ba, amma lallai babu shakka daga ƙarshe ta gaya mai, amma kuma bata gaya mai asalin gaskiyar abin da ya faru ba ɗin. So a cikin dai wato season 2, albishirin da muka zo muku da shi shine fa akwai Musa Mai Sana'a. Kuma lallai babu shakka role ɗinsa wato next level ne, domin fa mutane za su ji daɗin role ɗin Musa Mai Sana'a. Sannan kuma Musa Mai Sana'a wato shine wanda asirin su Fatima yake tonuwa wato sanadiyarsa. Domin fa a daidai lokacin da ya shigo wannan gida mun san da cewa mahaifiyar su Fatima za ta yi pretending ne ta faɗi, amma kuma direct a daidai lokacin da ta faɗi Musa Mai Sana'a ya tashi. Haka zalika bai nuna rawar jiki ba, sannan kuma a nan take wato ya ce, "Ku tashi mahaifiyarku." Sannan kuma wato ya gaya musu kalma mai zafi, haka zalika ya zage su. Lallai babu shakka Musa Mai Sana'a a daidai wannan lokaci da aka sawo shi a cikin wannan wato shiri na Matan Gida zai taka muhimmin role mai kyau ma sosai da sosai. Yanzu dai haka akwai wayanda suke bibiyar Malika sanadiyar wato wannan bidiyo da ta yi wa wannan ɗan siyasa. Kuma lallai babu shakka kusan za mu iya cewa wannan ɗan siyasa fa ba iya ɗan siyasa ba ne, domin yana wato harkar miyagun ƙwayoyi. Sannan kuma a gefe mun san da cewa akwai Isa Jamus. So ba mu sani ba Isa Jamus yaronsa ne ko kuma yaya, amma dai mun ga da cewa duk lokacin da ya ga dama yana kan kira wato Isa Jamus ya zo wajensa, ya zo ya same sa. Nadiya ta mutu. Shin kun ji daɗin mutuwarta a cikin wato season 1 ko kuma yaya? Sannan za ku so a dawo da ita a season 2 ko kuma yaya? Amma babu shakka Nadiya fa tana taka rawar gani a cikin wannan ƙayataccen shiri. Gashi kuma season 2 kusan za mu iya cewa za a kalla ne babu ita. Idan har ka san ba za ka ji daɗin wato kallon season 2 ba tare da ita ba, ka rubuta mana wato a comment section.
Idan kuma har ka tabbatar da cewa ko da babu ita zaka ji daɗin kallon season 2 ɗin, shi ma za mu so ka rubuta mana a comment section. Wanda za mu iya cewa shi ma fa Amir kusan za mu iya cewa ya zo hannu a yanzu haka, ɗan uwan Dina kenan. Sanadiyar in ba ku manta ba dama a yanzu haka wato akwai wani shahararren ɗan siyasa da wato ya fara yin bincike a kansa, kuma sun riga da sun ga hoton Amir. Saboda haka za su kama shi, sannan kuma za su tambaye shi sanadiyar da ya sa wato ya saci motarsu, haka zalika waye ya sa shi. Kun ga kenan lalle babu shakka a Amir fa dole ya buɗe baki ya magana, amma fa ba lalle ya faɗi gaskiya ba, sanadiyar ba zai iya tona ƴar uwarsa asiri ba. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Mun gode da kalar gudunmawar da kuke ba mu, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon.